Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu wannan karatu na littafin Haƙiƙatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 77 a cikin wannan littafi mai albarka. Wancan lokaci mun gama da almabahasu salis, wanda yake magana akan tasdiqun nabi fi kulli ma akhbara, gasgata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin da abin da ya ba da labari. A yau insha Allah za mu shiga almabahasu salis, ta'atun nabi sallallahu alaihi wasallam fi kulli ma amara wal intihau an kulli ma naha anhu wa zajara. Mabahas na uku shine yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya da da'a kenan cikin duk abin da ya yi umarni, da kuma hannuwa da barin bari akan duk abin da ya yi hani a kansa kuma ya tsawa a kansa. Shi ne wannan almabahasu salis. Almabahasu salis warrabi' mala yake cewa mabahasi na uku da na huɗu, da'atun nabi sallallahu alaihi wasallam fi kulli ma amara wal intihau an kulli ma naha anhu wa zajar. Hadha al aslani al azimani huma al haqqul haqiqi lil imani bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. ولقد تعمدت ذكرهما مقترنين حتى يتضح الرؤيا وتكمل الفائدة، متأدبا بقول الله جل وعلا الذي اشتمل على هذين الأصلين معا، وهو قوله تعالى: وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. ما yake cewa waɗannan asalai guda biyu wanda suke manya-manya masu girma su ne ɗabi'u wanda suke na haƙiƙa ga imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce na nufaci in ambace su a tare a waje ɗaya, saboda me? Abinda ake so a gani ya fito fili ya bayyana, sannan kuma fa'ida ta cika, ta zamto cikakkiyar fa'ida, an samu cikakkiyar fa'ida a wannan ɓangare, domin yin ladabi da faɗin Allah subhanahu wata'ala wanda ya ƙunshi waɗannan asalai guda biyu a aya ɗaya a waje ɗaya a tare. Shine faɗin Allah da yake cewa wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, ku yi riko da shi, abin da ya muku hani a kansa ku hannu, ku nesance shi, ku bar shi. To kaga wannan an samu asalai guda biyu, shine yi masa biyayya cikin duk abin da ya umarni, wa ma atakum ar-rasulu fakhuzu, ai masa biyayya cikin abin da ya umarni. Sannan wa ma nahakum anhu fantahu shine wal intihau an kulli ma naha anhu wa zajar. Fada'atun nabi sallallahu alaihi wa sallam da'atun lillahi azza wa jal. Mala yake cewa yi wa manzan Allah biyayya biyayya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah.
Wa ma'asiyatuhu sallallahu alaihi wasallam ma'asiyatul lillah, saba masa shi manzo sallallahu alaihi wasallam saba wa Allah ne azza wa jalla. Wa mahabbatuhu hiya dariqul muwassil li muhabbatillahi azza wa jalla. Yace soyayyarsa shi manzan Allah, san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hanya ce da za ta sadar da kai zuwa ga samun yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Bal wala yaqbalu Allah ta'ala min ahadin sarfan wala adlan illa bittiba'ihi sallallahu alaihi wasallam. Yace kai bar ma dai, Allah madaukin sarki baya karɓar wani aiki ko wata fansa ko wani abu da zaka aikata ka yi tawassali da shi sai ta hanyar biyayya da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan za a karɓar maka duk wani aiki da ka aikata. Fa ba'athahu fa bi ba'athihi tabayyana ar-rushdu min al-ghay, da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake bata ya bayyana daga cikin shiriya, ma'ana shiriya din ta bayyana daga cikin bata, aka tantance ga abin da yake shiriya ga abin da yake bata. Qad tabayyana rushdu min al-ghayy faman yakfur bi daguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lan fisama laha, kamar yadda Allah ya faɗa. Sai ce wa shirku min at-tauhid, sannan kuma shirka ta bayyana ita ma daga cikin tauhidi, aka tantance aka bambance. Wasidqu min al-kadhib, gaskiya ta bayyana daga ƙarya. Wal ikhlasu min an-nifaq, sannan kuma ikhlasi ya bayyana daga cikin munafunci. Domin al-ikhlas shine yin aiki saboda Allah da kuma nufata Allah wajen yin aiki. To akan samu annifaq a cikin zuciya, wanda mutum zai zo akwai munafunci a cikin zuciyarsa, abin da yake ba dan Allah yake ba, ko kuma abin da ya koyi akwai munafunci da yakan musulunci da musulmai gaba ɗaya, amma a zahiri kuma yana bayyana musulunci. Wal yaqinu min ash-shakk, sannan kuma yaqini shi ma ya bayyana daga shakka. Wa dariqul jannati min dariqin nar, sannan kuma hanya ta aljanna ta bayyana daga hanya wacce take ta wuta. Domin manzo Allah ya yi bayani, ya bayyana duk abin da yake zaka samu rabauta, wanda in ka bi shi zaka shiga aljanna, wanda kuma ya bayyana abin da in ka bi shi zaka shiga wuta. Manzo Allah ya isar da sako, duk saƙon da Allah ya turo shi ya isar da shi ga al'umma. Sai dai su al'umma abin da yake a kansu biyayya ga abin da ya koyi da shi, ma'ana ya koyar da shi, da kuma nisantar abin da ya hani a kansa. To wannan kamar yanda ya zo a cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya zana dogon layi, sannan ya yi ƙananan zane-zane a gefe, ya ce haza subulullah, ma'ana haza sabilullah. Ita wannan shi wannan dogon layin ya ce wanda shine hanyar a Allah, wanda ya bi wannan hanyar Allah za ta kai shi ga ma'ana zuwa ga aljanna. Sai yan subul, ƙananan hanyoyi a gefe, ya ce wannan su ne asubul da Allah ya ce wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kada ku wannan hanyoyin sai su raba ku daga hanyar Allah. Kuma kowace hanya akwai shaidani da yake kira zuwa ga ita wannan hanya din. To sai ya ce a cikin nan wa dariqul jannati minan nar, cikin abin da manzo Allah ya bayyana hanyar da za ta kai ka zuwa aljanna daga hanyar da za ta kai ka zuwa wuta. Sai ce bal walam yabqa min khairin ajilin wala ajilin illa wa dalla al ummata alai. Yace ba abin da ya saura na daga alkhairi wanda yake majinkirci da wanda yake magaggauci, face sai da yawa al'umma nuni akai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walam yabqa sharrun ajilun wala ajilun illa hazzara al-ummata minhu wa nahahum anhu. Na farko aka ce walam yabqa min khairin ajilun wala ajilun illa wa dalla al-ummata alai. Babu wani alkhairi wanda yake magaggauci za a same shi a jinkirce kamar a ranar alkiyama kenan, da kuma wanda tun a duniya za a samu alkhairinsa sai da ya bayyana shi.
Haka ma duk wani sharri wanda yake zai samu mutum tun a duniya da kuma wanda za a jinkirta sai a lahira, manzo Allah ya yi bayani. Wata raka ummatahu ala mahajjatil bayda laila haka nahariha la yazigu anha illa haliku. Sannan ya ba al'ummarsa akan tafarki, akan hanya wacce take fara mai haske, daranta kaman yini ne, ba wanda yake kaucewa yake zamiya daga wannan hanya din sai halakakki. Amma duk abin da yake saƙon musulunci, manzo Allah ya bayyana shi a fili, ya fito da shi fili. Idan ka tambaya za ka fahimta, kuma abin a bayyane yake, abin da yake na sunna. Babu abin da za ka ce baka gane ko baka fahimta ba, ko kuma wani abu ya shige maka duhu. Idan kai tambaya za a fahimtar da kai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a kansa. Wal mu'minuna as-sadiquna fi imanihim bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, as-sadiquna fi mahabbatihim bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yace su mu'minai wanda suke masu gaskiya a cikin imaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne masu gaskiya a cikin soyayyarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yudi'una amrahu, suna yi wa umarninsa biyayya, wa yajtanibuna nahyahu, sannan kuma suna nisantar abin da yake abin da manzo Allah ya hani a kansa. Sannan wa yaqifuna inda hududihi allati haddaha, sannan kuma suna tsayuwa akan iyakokin da ya iyakanci na addini, a iyanan suke tsayawa, ba sa ƙetare abin da yake iyaka ta musulunci ko abin da manzon Allah sallallahu ya zo da shi ya ce wannan shine abin da za ku aikata, iya abin da aka umarce ku da ku aikata. Wanda ya ƙetara kuma ya ƙetara haddi, ya saba wa Allah, ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya ce ga Allah subhanahu wataala, saba masa saba wa Allah ne, kuma hanya ce da za ta kai ka zuwa ga samun soyayya Allah subhanahu wataala, ita biyayyar manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To sai yake cewa wa sha'aruhum fi hadha kullihi sami'na wa ata'na. Abinda yake sha'ar ɗinsu gaba ɗaya a cikin wannan shine za su ce sami'na wa ata'na, mun ji mun bi mun yi biyayya. Da aka ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Kadai zancen mu'minai idan aka kirawo su zuwa ga Allah da manzansa, a ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzan Allah ya ce ko ya koyar, za su ce sami'na wa ata'na, mun ji kuma mun yi biyayya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Ko mun gane hikimar hakan ko ba mu gane ba, za mu sallama, za mu yi imani, za mu tabbatar cewa abin da Allah ya umarce mu da shi ko abin da manzo Allah ya koya mana shine kuɓuta, shine rabauta, shine samun alkhairi duniya da lahira. Iza da ma'ana iza da akum da aka ce lima yuhyikum, idan manzo Allah ya kira wasu ku zuwa ga abin da zai rayar da ku, za ku samu hayatan tayyiba, rayuwa wacce take mai daɗi ta zaman lafiya, shine zuwa ga abin da manzo Allah ya kira ku ya koya muku. Sambun bila taraddud, biyayya ma'ana sauraro ne, za su ji abin da manzo Allah ya zo da shi, ba sa kokwanto, ba sa taraddudi. Wa da'atun bilan hirafi, sannan kuma za su yi biyayya ba tare da inhirafi ba, kaucewa daga abin da manzo Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Wala jidal, Sannan kuma babu jayayya. Amma almunafiquna wal i'az billah, mala yake cewa amma su munafikai wal i'az billah, allazina yad'una al-imana wa yatazaharuna bil islam wa yaquluna bi alsinatihim faqat. Yace su suna da awar imani, su munafikai suna bayyana abin da yake musulunci, kuma suna faɗa hakan ne da harasan su kawai. Nahanu nuhibbu rasula sallallahu alaihi wasallam aksara min hubbina li anfusina. Haka suke cewa muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da yanda muke son kawunan mu, fiye da yanda muke son rayukan mu gaba ɗaya. Za su faɗa a harshe, amma a zuciyar ƙarya suke. Sannan a wayata gannanuna, ma'ana wayaktanuna bizalik, ko kuma wayata gannuna bizalika wa yarqusuna, za su dinga abin da yake waƙoƙi da hakan, suna rawa, suna cewa su masoyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Za a zo a yi kiɗa, za a zo a yi rawa, za a zo a yi komai, suna bayyana cewa wannan wai shine soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa wasu daga cikin su, kamar yadda malam ya faɗa, za su ce suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda suke son kawunansu, fiye da yadda suke son rayukansu. Su zo su bayyana abin da yake a kiɗe-kiɗe, a raye-raye, a waye wa yuraddiduna, a zo a yi ta maimaitawa, amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na, yaqulunaha bi alsinatihim wa yukazzibunaha wa yunkirunaha bi sulukihim wa amalihim. Za su zo su ce mun yi imani da Allah da manzan Allah, mun yi biyayya, suna faɗa da harasansu, amma suna ƙaryata ita wannan kalma ɗin, suna inkaranta wajen suluk ɗinsu, tafarkin rayuwarsu da suke bi yana saɓa wa ita wannan kalma ta imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ayyukansu. Tafarkin da suke bi da hanyar da suke bi ya yi hannun riga da soyayyar manzan Allah, ya yi hannun riga da biyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala ayi hal, ita soyayyar manzan Allah da yi masa biyayya cikin da abin da ya umarni, ba wai a furta da baki cewa ni masoyin manzan Allah ba ne, ni masoyin Allah ne. Yahuda sun faɗi wannan, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, sun faɗi wannan da'awa, mujarradin da'awa wannan baya sa a yadda da mutum ya ce ai sun ce mu ne abna'ullahi, ‘ya'yan Allah, wa ahibba'u, kuma masoyansa. Amma kuma duk abin da Allah ya zo da shi sai sun yi inkarinsa, sai sun yi ƙoƙarin sun saɓawa umarnin Allah, abin da Allah ya zo da shi. To kaga wannan da'awar, mujarradin da'awa bai sa an kira wasu da masu imani ba, bai sa kuma sun shiga cikin musulunci ba, saboda a zuciyarsu ba su yarda da wannan ba, ba su imani da wannan ba. Na'am, yukazzibuna bil amal ma qaluhu bil lisan. Yace suna ƙaryatawa da ayyukansu abin da suka faɗe shi da harshensu. Wa ma ula'ika bil mu'mini, waɗannan ba mu'minai ba ne. Fal mu'minuna sadiquna al muhibbuna al muti'una tasdaqu a'malu, mana sai aka ce tusaddiqu a'malahum aqwaluhum. Su mu'minai wanda suke na gaskiya, wanda suke masu soyayya, masu biyayya, tusaddiqu a'malahum aqwaluhum, a zantukansu suna gasgata abin da yake ayyukansu. Wala yukhalifu amaluhum amalahum, sannan kuma ko kuma wala yukhalifu a ilmuhum amalahum, ilminsu baya saba abin da yake aikinsu, abin da suka sani na addini da abin da suka karanta. Wala tukhalifu sariratuhum alaniyati, sannan kuma abin da yake sirrinsu baya sabawa abin da yake ya bayyana a fili nasu. Abin da yake a sirrinsu, a sirrance, a ɓoye, to insha Allah shine yake a bayyane. Li'anna al-iman as-sahiha mata sakana fil qalbi wastaqarra In akasat hataman atharuhu ala sahibihi. Mala yake cewa domin hakika shi imani na gaskiya ingantacce, duk lokacin da ya shiga cikin zuciya, ya tabbata a cikin wannan zuciya, to zaka ga tabbas ya yi tasiri, abin da yake asar tsatsansa da gurbinsa ya yi naso ga ma'abocinsa, sai a ga tasirinsa a bayyane a cikin ɗabi'unsa. Dama haka imani yake. Idan akwai imani a zuciya, to sai ga tasirin wannan imanin ya bayyana har a fili cikin ɗabi'un mutum da halayensa da ayyukansa. Fadara ma'al Islami haisu dara wastama'a ila al'amri fa ba'ahu wa ila nahyi fajtanabahu. Saboda haka sai ke cewa a lokacin da wannan imanin ya tabbata, sai ya zamto yana tafiya tare da musulunci duk inda musulunci ya je, duk inda musulunci ya kira, duk inda musulunci ya koyi, sai ya saurara zuwa ga umarni kuma ya biyayya, sannan kuma ya saurara zuwa ga hani ya nisance shi. Wa ilal haddi faqamahu wa ma addahu, sannan kuma ya tafi zuwa ga abin da yake iyaka, sai ya tsaya ya tsayo akan iyakar da aka tsaye da shi, ba zai ƙetare wannan iyakar da musulunci ta zo masa da shi ba. Wa bayyana Allah jalla wa ala hazainil fariqaini almutaba'idaini min almu'minina as-sadiqin fi mahabbatihim lillahi wa rasulihi, wa halil munafiqina al-kadhibin fi mahabbatihim lillahi wa lirasulihi sallallahu alaihi wasallam. Imala yake cewa Allah ko kuma Allah madaukakin sarki ya bayyana a cikin waɗannan ɓangarori guda biyu wanda suka nesance da juna, sun yi nisa da juna. Na daga abin da yake muminai masu gaskiya a cikin soyayyarsu ga Allah da manzansa, da kuma halin munafukai maƙaryata a cikin soyayyarsu ga Allah da manzansa. Sai Allah yake cewa wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di zalik wa ma ulaika bil mu'minin wa idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'ridun wa in yakul lahumul haqqu ya'tu ilayhi muz'inin afi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu. Sai Allah yake cewa bal ulaika humuz zalimun. Inna ma kana qawlal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Wa man yuti Allaha wa rasulahu wa yakhsha Allaha wa yattaqi fa ulaika humul faizun. A cikin wannan aya Allah yake cewa suna cewa mun yi imani da Allah da manzansa, ma'ana da manzo, mun yi biyayya, amma kuma sai su juya da baya, sannan sai wani ɓangare daga cikinsu su juya da baya bayan wannan faɗar da suka yi cewa sun yi imani, sun yi imani da Allah da manzan Allah, sun yi biyayya, to sai wani ɓangare daga cikinsu sai su juya da baya. Sai Allah yake cewa wa ma ulaika bil mu'minin, waɗannan ai ba mu'mine ba ne. Idan aka kirawo su zuwa ga Allah, abin da Allah ya umarni da manzansa domin ya musu hukunci a tsakaninsu, dama an ce wa in ta ma'ana fa in tanaza'tum fi shay'in faruddu ila Allah wa rasul. Dama an ce idan kuka wa in tanaza'tum fi shay'in faruddu ila Allah wa rasul, idan kuka samu jayayya akan wani abu kuma da shi zuwa ga Allah, littafin Allah Qur'ani, sai ya raba muku gaddama, ya muku hukunci, ko kuma wa ila rasul, zuwa ga manzo Allah, sunnan manzo Allah da hadisan manzo Allah. To idan aka kirawo su zuwa ga abin da Allah ya faɗa ko abin da Allah ya umarni da manzansa domin ya musu hukunci a tsakaninsu, idza fariqun minhum mu'ridun, sai kaga wani ɓangare daga cikin su suna kau da kai, suna juyawa da baya, sun ki karɓa. Wa iya kullahumul haqqu ya'tu ilayhi muz'inin, idan ya kasance akwai gaskiya tare da su, za su zo zuwa gare ta suna masu rusunawa.
Suna masu kankan da kansu, su kuma waɗancan suna juyawa da baya ba tare da sun yi imani da ita wannan gaskiya ɗin ba. To sai aka ce a fi qulubi maradun amir tabu am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu bal ulaika humuz zalimun. Wannan su ne ɓangaren abin da ya shafi su waɗannan kafiran da munafukai. Mahallin sha ina ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu samina wa ata'na zuwa ƙarshe. Kadai abin da yake zancen su muminai idan aka kirawo su zuwa ga Allah, abin da Allah ya umarni da manzansa, sai su ce mun ji kuma mun yi biyayya. To da ƙarshe wa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu samun rabauta. Duk wanda yawa Allah da manzansa biyayya, ya ji tsoron Allah, ya taƙawa, to wannan su ne masu samun rabauta rayuwar duniya da lahira. Abu na ƙarshe wanda za mu tsaya a kansa, mala yake cewa wal wajibu kamalu taslimi
وظننت أنا أني بذلك خست عنا، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهر.
sallallahu alaihi wasallam, da mika wuya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma ya zamto an samu komawa da sallamawa zuwa ga umarninsa shi manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa talaqi kabaru bil qabuli wa tasdiq, da kuma wa talaqi kabaru bil qabuli wa tasdiq, da kuma karɓa abin da yake labarinsa shi manzo sallallahu alaihi wasallam, ka karɓe shi da gasgatawa, duna an yu'aridahu bi khiyalin batilin a yusammihi maqulan aw yahmiluhu shubhatan aw shakkan. Saboda haka ya ce ba tare da an samu abin da ya ci karo da wannan din ba, na abin da yake khiyal, abin da kake riyawa, ka dinga riyawa da tunani, abin da manzo Allah ya faɗa wai sai ka auna shi da hankalinka ka gani ya dace da hankali ko bai dace da hankali ba. Dama ita biyayya Allah ga manzo Allah da manzo Allah ai biyayya ake, makauniyar biyayya ake, ko ka fahimci hikima ko baka gane ba. Idan Allah ya ce kaza kai, idan manzo Allah ya ce kai kai, ko ka gano hikima ko ba gane ba, ba tare da an sami khiyal ba, wanda a cikin wannan shi da ake kiransa makul, aw yahmiluhu shubhatan aw shakkan, ko wanne ya kai shi zuwa ga abin da yake shakka ko shubha, aw yuqaddimu alaihi ara ar-rijal wa zibalat azanuhum fa yuwahhiduhu bitahkim wat taslim wal inqiyadi wal iz'an. Saboda haka sai malai yake cewa kada ya gabatar da abin da yake ra'ayikan wasu mutane kowaye a duniya akan ra'ayin manzo Allah, ko kuma akan abin da manzo Allah ya karantar, akan abin da manzo Allah ya zo da shi. Idan aka ce ga maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce gaba ta jefar da dukkan wata magana. Ba wata magana ma da za ka yi compare ɗinta ka haɗa ta da ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, matsayin bai kai ba, ba za ka taɓa haɗawa ba. A ce ga magana manzo Allah, ga magana wani, to duk wani wanda yake a duniya ko waye shi, idan akwai maganar manzo Allah, abin da manzo Allah ya koyar, jefar da shi ake a ɗauki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine maganar da mala yake a nan, kada ya saki ya gabatar da ra'ayin wasu mutane akan abin da manzo Allah ya zo da shi. Sannan kuma ya kaɗaita shi manzo Allah sallallahu wajen yin hukunci da sallamawa da miƙa wuya zuwa gare shi. Duk abin da yayi hukunci, dama izadu ila Allah wa rasulihi kuma yana an yaqulu sami'na wa ata'na. Idan aka kirawo su zuwa ga abin da Allah ya ci da abin da manzo Allah ya karantar, za su ce mun ji mun yi biyayya, ba wani taraddudi, ba kokwanto, ba cewa bari mu auna wannan abun da kwakwalwarmu ko da tunaninmu, kawai za su ce sami'na wa ata'na. Fa mahama tauhidani fa huma tauhidani la najata lil abdi min azabillahi illa bihima, illa bihima tauhidur rusul wa tauhidu mutaba'atir rasul sallallahu alaihi wasallam, fala yuhakamu ila ghairihi wa la yarda bi hukmi ghairihi. Saboda haka wannan shine magana da aka faɗa cikin sharh al-aqida, a sharh aqidat tahawiyya.
Kamar yadda ya zo ya ce ba abin da yake waɗannan su ne tauhidi guda biyu wanda babu kuɓuta, babu samun rabauta ga bawa daga azabar Allah sai da su: kaɗaita annabawa da kuma kaɗaita biyayyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za a yi hukunci zuwa ga waninsa ba, ba za a yarda da wani hukunci nasa ba, ma'ana na waninsa ba, shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine akwai a samu tauhidi na ɓangaren kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, shi kaɗai za a yi bauta, ba a haɗa shi da wani abokin tarayya wajen bauta. Haka mutaba'atul rasul, biyayya ga manzo Allah, shi ma za a yi ikhlasi, a yi a tsarkake, a tsaftace, a takaita dukkan wata biyayya a gare shi shi kaɗai, ba a taɓa haɗa shi da wani wajen biyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ka kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai, haka za ka kaɗaita manzo Allah da biyayya shi kaɗai. Babu samun cin karo ko kuma babu samun a ce an yi daidai da wata magana ta yi daidai da ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ka haɗa wani abu wanda yake na wani manzo Allah da na manzo Allah ka haɗa su. To a nan abin da ake magana dama shine yau manzon Allah biyayya cikin duk abin da ya yi umarni da kuma hannuwa akan duk abin da ya hani akan sai ya tsawa a kansa. To sai mutum mumini na ƙwarai, mumini na gaskiya zai nisanci wannan, ba zai taɓa aikatawa ba, ba zai taɓa saɓa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai abubuwa da manzon Allah sai ya ba da labari wanda kuma sun faru, sun faru kuma wasu za su faru a nan gaba. Aka bara yi masa biyayya cikin duk abin da ya ba da labari. To nan kuma yi masa biyayya a cikin duk abin da ya umarni ya yi hani a kansa, a nesance shi, kada a aikata, kada a saba masa, to sai a samu rabauta rayuwar duniya da lahira. Kuma a cikin bin sunna ɗin ake samun nutsuwar zuciya da kuma kwanciyar hankali. Saɓanin sunna ɗin za ka ga kullum mutum ba shi da kwanciyar hankali. Amma in aka ce misali zikiri ne wannan ko wata ibada ce wannan daga bakin manzon Allah sallallahu ta zo, annabi ya faɗa ko ya aikata, baka da wani kokwanto a kai, insha Allah in kai za ka samu lada. In dai ka yi cika wannan ka'idojin da aka faɗa, ka yi saboda Allah sannan kuma ka yi koyi da manzon Allah, to insha Allah wannan abun karɓaɓɓe ne. Idan ka haɗa shi da wani na manzon Allah, baka da tabbas akan wannan, kana taraddudi akan wannan, tunda ba shi ya koyar ba, ba Allah ne ya ce kai ba, ba manzon Allah ne ya koyar da kai ba, baka da tabbaci akan wannan, babu stamp akan wannan al'amarin cewa wannan daga Allah yake kuma an kai Allah zai karɓa. Amma abin da manzo Allah ya koyar da kai baka da kokonto a kansa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi manzo Allah baya furta abin da yake son zuciya, abin da ya faɗa wahayi ne. Duk abin da ya faɗa rayuwarsa gaba ɗaya, abin da ya ba da labari da abin da ya aikata da abin da ya koyar, duk wannan wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. Idan ka bi shi insha Allah ana sa rai, ana kyautata zato, musamman idan an samu ikhlasi saboda Allah aka yi wannan al'amari, to Allah zai karɓe shi. Dama an ci abin da yake idan kuna so ayyukanku su zamto karɓaɓɓu, ku yi wa manzo Allah biyayya, ku yi wa manzo Allah, ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa adi'u rasula wa ulil amri minkum. Ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah biyayya da majibantan lamarinku, shugabanni. Kuma biyayyar dukkan wani mahaluki da yake a bayan ƙasa za ta biyo biyayya Allah ne da ta manzansa. Duk wani wanda zai umarce ka da wani abu, ya sa kai wani abu, amma kuma ya saɓawa umarnin Allah, ya saɓawa umarnin manzan Allah ko koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka yi masa biyayya a cikin wannan ba. La ta'ata lil makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Babu biyayya ga wani duk abin halitta cikin saɓawa mahalicci ko waye shi. Kai aka ce ko da iyaye ne, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Idan suka yi ƙoƙarin ɗora ka abin da baka da ilimi a kansa wajen yin shirka ga Allah da saɓa wa Allah ko saɓa manzo Allah, aka ce kada kai musu biyayya, ka zauna da su A duniya ka maƙoce su, ka yi mu'amala da su, ka yi rayuwa da su da kyautatawa. Amma wancan abun da suka umarce ka ka yi, sai ka yi ƙoƙari ka kuɓuce masa, ka kauce masa. Kanka ce a iyayenka ne ko wani malaminka ne ko wani babba ne wanda kake ganin girmansa. Saboda ganin girmansa ka ce za ka saba Allah, to ba ka ganin girman Allah da manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mai girma, duk wani mai matsayi, sai ka hararo, ka auna, ka gani abin da ya umarci ka da yinsa ya sabawa na Allah da na manzo Allah. In dai akwai girman Allah a zuciyarka da ganin girman manzo Allah da soyayyarsa da biyayya a gare shi, ba wani wanda yake da girma a wajenka fiye da su. Ba wani wanda zaka ga zaka iya ma haɗa ma umarninsa ma da nasu ma. To wannan shine yi wa manzo Allah biyayya cikin duk abin da ya yi umarni da saɓawa, ma'ana da nesantar kai abin da yake saɓa masa, ya yi hani a kansa kuma ya tsawa a kansa. To sai ka samu mutum ya zama to cikakken mumini mai mabiyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mujarradi na da'awa wajen cewa ni masoyin Allah ne, ni masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba wannan shine mujarradi ba. Da yawa wasu mutane zaka ga suna faɗan wannan da harasansu, to amma kuma ayyukansu ya saba wa abin da suke faɗa. Abin da suka faɗa cewa su masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, suna son manzon Allah, to kuma sai a ga suna saba wa umarninsa da sunnarsa da abin da ya karantar da abin da ya koyar, suna jewa kuma abin da ya hani a kansa. To kaga wa ma ulaika bil mu'minin, waɗannan din ba mu'minai ba ne, ba mu'minai ne na gaskiya masu imani na gaskiya ba. Sai ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da komai, fiye da kowa, fiye da ranka. Sun tunda suna cewa suna ba da fansan manzon Allah sallallahu mahaifansu mata da maza, ma'ana mahaifina da mahaifiyata fansa a gare ka ya ma'aikin Allah. Komai za su ba da fansa a kan, ma'ana su sallama su, su rabu da su. Idan aka karanta tarihin sahabbai, wasu da yawa sun bata da iyayensu, wasu sun bata da danginsu gaba ɗaya saboda mai bin musulunci da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun fifita biyayya ga Allah da manzon Allah akan komai na duniya. Wasu sun rasa dukiyarsu, wasu sun rasa rayukansu, wasu rasa 'ya'yansu da danginsu da matansu saboda mai imani da Allah da kuma biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka ake son mumini ya zamto. Duk abin da zai raba ka da tafarkin Allah da na manzon Allah ka rabu da shi. Duk kyansa, duk yanda kake son wannan abun ka rabu da shi domin ka samu rabauta rayuwarka ta duniya da lahira. Domin ita wannan duniya rayuwa ce wata ya zamto jarabawa ce, an kawo ka a gwada aikinka, ka yi rayuwa zuwa wani ɗan lokaci. Duk shekarun da za a baka, ko shekara 200 ne misali, ƙarshe za ta ƙare kuma ka zo ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Abin da ka shuka a wannan rayuwar taka, abin da ka aikata da shi za a yi maka hukunci. Ana ake gina lahira duniya, ana ake neman aljanna, ana ake aikin da zai kare ka daga shiga wuta. Da zarar an ce mutum ya faɗi ya mutu, shikenan kuma kiyamarsa ta tsaya, ba wani abu da ya rage masa. In dai bai aiki ba tun a duniya da yake raye, ba abin da zai tsinana masa a cikin kabarinsa, sai dai idan ya yi irin wannan abubuwa da muka faɗa, sadaqatin jariya aw ilmun yutafawi aw waladin salihin da. Amma idan ba wannan ba, kana kwance a kabarinka ka ce wai a'a sannan kake so ka samu rabauta ko a baka dama kai aikin alkhairi, lokaci ya gure maka, ba maganar dawowa. Law anna lana karratan, babu karra, babu dawowa duniya. Ita allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa dan a jarabce ku a ga waye fi kyautata aiki, ba aksaru amala, kyautata aiki. Da yawa zaka ga wani yana yawaita aikin, to amma aikin nasa kuma ba karɓaɓɓe ba ne. Yana yawan aiki, yana yawan aiki, aikin alkhairi, to amma me yasa bai cika ka'idoji ba, bai yi saboda Allah ba, sannan kuma ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yawan aikin rushashe ne, ba za a karɓe shi ba. To ahsanu amala, malamai suka ce ahsanu amala shine wanda ya zamto ala sunna, akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma akwai ikhlasi, kai saboda Allah, ya dace da sunnan manzon Allah da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine ahsanu amala din.
Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Da a jarabce ku a kowa ya fi kyautata aiki, ba yawaita aiki ba. Za a ga sunna a cikinta akwai sauƙi, babu takura, babu wahala. Ko azkar na sunna za ga daga 100 ne zuwa ƙasa, babu sama da haka. Sai dai za ka ga a cikin wannan akwai takaitawa, akwai sauƙi, sai kuma yawan lada. Akwai yawan lada. Za a ga zikiri ne wanda yake takaitacce, to amma alkhairin da yake ciki ya fi duniya da abin da yake cikinta gaba ɗaya. Kamar misali, addu'ar da manzo Allah ya kasance yana yawaita ta, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To menene baka roƙa ba a ciki? Ka ce rabbana atina fid dunya, ya Ubangiji, atina fid dunya hasana, ka bani mai kyau a duniya, duk wani abu mai kyau Allah ka bani shi, da wanda na sani da wanda ban sani ba, duk ka roƙa. Wa atina, sannan da bayan ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, haka ma a lahira ka bani mai kyau, ka bani mai kyau da wanda na sani da wanda ban sani ba. Wa qina azaban nar, ƙarshe kenan, ka kare ni daga azabar wuta. Shine abin da kowa yake nema a rayuwa. Ka yi rayuwa ka gama lafiya, Allah ya kare ka daga shiga wuta ya saka aljanna. Burin dukkan wani musulmi kenan. Idan aka samu akasin haka, mutum ya yi asara duniya da lahira. To saboda haka a nan abin da ake koya wa musulmai gaba ɗaya, maza da mata da dukkanin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yi masa biyayya cikin duk abin da ya umarni. In dai aka ce maka wannan abu ya tabbata a hadisi, manzon Allah ya yi umarni, to ka yi ƙoƙari ka yi biyayya. Ko manzon Allah ya koyar, ko manzon Allah ya faɗa ko ya aikata, ka yi ƙoƙari ka dinga kwatantawa. Idan kuma aka ya tabbata a hadisi manzon Allah ya yi hani akan kaza, ko ya ce kada ku yi kaza, ka yi ƙoƙari ka nisanci wannan. To sai mutum ya zauna lafiya, ya yi rayuwa mai tsafta, ya mana ya cika da imani, ya samu rabauta, ya zauna lafiya a cikin kabarinsa, a tashi alƙiyama kuma ya shiga aljanna, ya samu rabauta a cikin wannan aljanna ɗin. A ƙarshe, abin da zai nuna maka wannan shine su sahabbai radiyallahu anhum cikin rayuwarsu cike yake da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sadaukarwa da dukiyoyinsu da rayukansu da duk abin da suka mallaka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko menene inda akan manzon Allah ne za su iya rabuwa da shi, su sallama shi, su rabu da shi, su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine imani, wannan shine abin da yake cikin imani. Ba ruwanka da cewa abin da al'umma ka suke kai na unguwarka ko garinka ko ƙasarka suna kai, kai kuma bari ka bi su akan wannan, ko da ya saba Allah ya saba manzon Allah sallallahu, ba ruwanka da wannan. Kai ne jama'a wanda ka gano gaskiya cewa al'umma abin da suke kuskure ne shekara da shekaru, ka gano, ka karanta, ka fahimta a Qur'ani ko a hadisi, to sai ka saba musu. Ba ruwanka da cewa bari in bi su dan zauna lafiya. Zaman lafiya yana cikin biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da kuwa al'umma sun saba wannan, suna ganin su wancan shine daidai, to ba shine daidai ba. Abin da yake biyayya Allah da manzon Allah shine zaman lafiya. Ko da za ka saba da kowa, kowa zai maka tawaye, kowa ba zai kasance tare da kai ba, ka ba abin da yake daidai. Ba ruwanka da tsangwama, duk tsangwama da aka yi da takurawa ba irin wacce ba a yi wasu sahabbai ba, kuma suka samu nasara daga ƙarshe. Musuluncin ya yaɗu, suka samu kyakkyawan ambato a tashi alƙiyama ba za a daina ambatarsu da alkhairi ba, saboda alkhairin da suka shuka shi ya biyo ya same mu har zuwa yau muke ganin sa gashi musuluncin yake da tasiri da kuma alkhairin da yake cikin musulunci muna ganin sa kuma muna karanta shi. Sai dai Allah ya
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Yadda da su. Sannan kuma daga ƙarshe muna addu'a, abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka yaye musu. Mace-mace da aka yi, Allah ka jikan dukkan wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ka jikansu, Allah ka yi musu rahama, ka sa aljanna makomarsu, ka yafe musu zunubansu. Mu ma mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomarmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan a rayuwa da ake ciki, kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da musiba da talauci da halin kakanuka da ake ciki, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka yaye mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka kawo mana taimako daga gare ka, ka fitar da mu daga cikin wannan hali da muke ciki, ya arhamar rahimin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.